Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai a dangane da abubuwan da suke faruwa a jihar Kano da ma kuma faɗin Najeriya baki ɗaya. Za mu ji yanayin yadda masarautar Kano ta sake tumbatsa a dangane da yanayin hukuncin da kotu ta yanke na cewa ba za a rushe Sunusi Lamido Sunusi ba daga kan matsayinsa. Wanda kuma za mu ji labari a dangane da malamin nan da yake yawan matarsa Jamila idan yana wa'azi, yanayin yadda ya je ya ƙara mata aure. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakikanin gaskiya, yanzu haka wata ƙura ta ɓarke a dangane da shari'ar jihar Kano, wanda mai martaba Aminu Ado, sarki na 15, a ya kai ƙarar a wannan kotu da take zamanta a cikin garin Kano, wanda kuma ya kai ƙarar. Yanzu haka aka yanke hukunci a dangane da abin da ya shafi masarautar ta Kano. Kamar dai yadda na sani kuka sani cewa wannan sarki na jihar Kano din, wato dai Aminu Ado Bayero, ya kai wannan ƙarar ne akan cewa an tsige shi daga kan mukaminsa ba tare da ya taka ko kuma ya zubar ba, wanda yin hakan ne ya sa har waɗansu mutanen suke ganin cewa gaskiya ne abin da yake faɗa, wanda waɗansu kuma suke ganin ba gaskiya ba ne abin da yake faɗa. Ta kai ta kawo dai an kai ƙarar kotu, wanda kuma da aka kai ƙarar kotu yanzu haka muka tsinkaye hukuncin da aka yanke a dangane da wannan al'amari na jihar Kano da yake faruwa, wanda dama ita gwamnatin Kano ita ce wacce ta tsige shi kansa Aminu Adon, wanda ta je ta ɗora mai martaba Sunusi Lamido Sunusi akan kujerar sarautar jihar Kano, wanda daga bisanin ƙarshe kuma sai ya kasance yanzu haka mun hango yanayin yanda a shi kansa Aminu Ado ɗin yanzu kotun ta yanke hukuncin cewa babu abin da ya dame ta da irin wannan ƙuduri nata nashi da ya kawo gabanta. Sai dai fa an yanke hukunci ne daidai da irin wanda ake ganin ya kamata a yanke a dangane da kotun jihar Kano ta sauraron karar masarautun, wanda ta zo ta kawo har an yanke hukunci akan cewa shi kansa Sunusi Lamido Sunusi da gwamnatin Kano sai ta biya tarar naira miliyan 10, wanda akan hakan ma a hakan lauyan wanda ake kara bai yarda ba, wato dai lauyan Sunusi Lamido Sunusi bai yarda da wannan kuduri na a ita kanta siyasar jihar Kano din ba, ko mu ce kotun jihar Kano din ba, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa idan dai an ce za a biya wannan tara, to kamar fa abin ma da aka yi ba daidai ba ne, wanda kuma abin da aka yi shine daidai, saboda dama an gina masarautun ne ba akan ka'ida ba. Akan haka shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rushe waɗannan masarautu. Idan dai an ce za a bada miliyan 10, ta wani fannin ba laifi ba ne, duba da lokacin da shi kansa Sunusi Lamido Sunusi aka sauke shi sai da aka ci tarar gwamnatin, wanda a yanzu haka kuma an tabbatar da cewa yanzu ma an sauke Aminu Ado ne irin ta hanyar da Abba Kabir Yusuf ya bi ya sauke a matsayinsa na gwamna. A don haka ana buƙatar da sai an biya Aminu Adon waɗannan maƙudan kuɗi, wato dai naira miliyan 10, naira na dukan naira miliyan 10. To wannan kenan a nan ɓangaren turka-turkar da take faruwa akan shari'ar jihar Kano da kuma irin matsayar da aka cimma a dangane da shari'ar da aka kafta a tsakanin Sunusi Lamido Sunusi da kuma Aminu Ado Bayero da ita kanta gwamnatin jihar Kano baki ɗaya. Masu sauraron mu na yau da kullum. Sai kuma a nan ɓangaren yanayin yadda muka jiyo babban malamin nan, wato Abubakar Alkali Zaria, wanda yake caccakar mata, wanda kuma yake nuna wa duniya ga irin soyayyar da yake wa matarsa. Duk lokacin da ya hau kan mumbari idan zai yi wa'azi yakan yaban mata, haka zalika yakan yaban matarsa, wanda ma har matarsa ya aljanna yake kiranta, wadda ma duniya ta riga da ta san sunan matarsa, wanda yake kiranta da Anti Jamila, wanda mutane da dama su ma suke kiranta da Anti Jamilas. Hakikanin gaskiya, wannan al'amari shine ya matuƙar ba mutane mamaki ta yadda aka ji Zumburi ya je ya ƙaro mata aure a can jihar Zamfara, wanda abin ya yi matuƙar ba da mamaki ne ta yanayin yadda yake yaban matar tasa da yanayin yadda yake gaya wa duniya irin farin cikin da take saka shi, wanda har yake gayyatar sauran mata da cewa su aikata irin abin da matar tasa take aikatawa don sa shi farin ciki, don ba kowace mace bace take iya irin wannan tarairayar da Jamila take masa. A yanzu haka kuma da aka yi mai tambaya akan cewa gashi ya ƙara aure duk da kasancewar matarsa ma waɗansu matan da Anti Jamila suke kiranta saboda irin yanayin yadda yake yabanta a wajen wa'azi. Kada bakinsa ke da wuya sai ya bayyana wa duniya irin abin da yake faruwa, yayin da ya ce to ai duk mutumin ma da ya zauna da mace ɗaya to ai larura ce. Zama da mace ɗaya babban larura ce, ba wai ƙaramar larura ba. Wannan bayani nasa ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda yake yaban matar tasa da kuma yi mata inkiyoyi iri-iri irin na mace ta gari, haka zalika mar'atu salihah kamar yadda aka ambata a cikin Alƙur'ani, wanda shi ma yake wa kansa.
Kirari da cewa mijin Jamila ba gaba da gaba ba, ko kakafuran kuma sai sara ko ta baya sai an shirya kaza kaza, maganganu da iri-iri na soyayya. Sai dai kuma a cikin zuciyar shi kash, ashe abin ba haka yake ba. Yayin da aka ga ya ƙara mata kishiya, sai ya kasance kuma ya fito ya ce to zama da mace ɗaya ma larura ne. Waɗansu mutanen ba su yarda da abin da ya faɗa ba, waɗansu kuma sun yarda da abin da ya faɗa, saboda larurar falalle babu shakka larura ce zama da mace ɗaya. A ɓangaren mutanen da suka yarda da abin da ya faɗa kenan. Ɓangaren mutanen da suke ƙalubalanta sun ce kawai dai akwai abin da Anti Jamila ta yi masa, shi yasa kawai ya ji baya sha'awar ƙara zama da ita kanta Anti Jamila. Wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suke hange a dangane da babban malamin, haka zalika suke bayyanawa akan irin fahimtar da suka masa. Yayin da ya je ƙaro zankaɗaɗɗiyar matar, lalle babu shakka an tabbatar da cewa Anti Jamila dole za ta kishi. Haka zalika Anti Jamila za ta nuna rahin yardarta. Sai dai fa ya ce duk namijin da bai ƙara wa matarsa aure ba, to lalle babu shakka ya zama malaruri, ma'ana dai ba shi da lafiya. Abinda dai malamin ya ce kenan. A da kuma yake yaban matarsa, ya ce ita kaɗai ta ishe sa ya ƙare rayuwarsa, wanda yanzu haka kuma an je an ga ya je yayo auren, to ba mu san menene abin da yake faruwa ba. Ko wasu ne suka yi mai baki akan cewa Allah ya da sai ya ƙara wa Anti Jamila kishiya, ko kuma dai menene abin da yake faruwa, Allah shine masani. Masaran mu ne da kullum, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. MDTV Hausa, MDTV Hausa ta ku ce ta mu ce baki ɗaya masu sauraron mu.